يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يومنا goma jama'a ula mada al-akhirah, shekara 1442, wanda ya diya 23 ga shekara ta 2021. Kuma cikin littafin Adabu Zifafi, littafin da yake jero mana tarewar amarya da tarewar ango da yasa na babban malaminmu Muhammad Nasiruddin Albani, Allah ya mara rahama, Allah ya kara jaddada rahama. Zan tashi ladabi na shida shida ko da bakwai ne, da bakwai ne ko mun yi na shida, jawazul walima bi ghairi lamin ko? Za mu tashi ladabi na 27, shine musharakatan ya'i bi malihim fil walima. An ce muna nan dai akan walima kenan. Malam ya ce ana buƙatar wato sudi su taimaka su yi tarayya da dukiyarsu a wajen haɗa walima idan shi ango ba shi da yadda zai walima. Ɗan uwan musulmi ya yi aure, an gane, ɗan uwanku mumin ya yi aure amma ba shi da yadda zai tsara walima, yadda walima ta zama wajiba, lallai ce wajiba ce masu kuɗi su yi tarayya su taimaka, ya kawo abin da Allah ya hore, su ma su kawo abin da Allah ya hore, a haɗa waliman nan a yi ta. Wannan ma wajibi ne malam, ana buƙatar wanda za ga yanzu in ya rasa yadda zai sai ga an haura ba za a yi ba. To lallai a ji da kyau, ko da Allah ya hore wa ku taimaka ku kawo agaji, a kakkawo abin da Allah ya hore a haɗa a yi waliman nan. Shine wannan ainihin wato matashiya da muka tashi da ita a yau. Malam ya ce wa yustahaba, an so, sunna ne, an yusharaka zawul fadli, abota falala, wasa'ati da wadata, su tarayya su ba da musu fi idadiha, wajen haɗa walima, don tsara walima, don samar da walima. Hadisa Anasin, saboda hadisin Anas da ya gabata, fi qissati zawaji, a kissar auren Annabi sallama da yayi bi Safiyata, da Safiya. Ga hadisin, qala Anas ya ba mu labari ya ce hatta idza kana bi dariqi, har yayin da aka zo akan hanya kafin a karaso cikin Madina daga Khaybara, Annabi ya aure Safiya, ya kulla aure da Safiya domin ya yanta ta ne, ya sanya yanta wata shine aurenta. To tun a hanya kafin a zo Madina, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tare da ita. Shine ya ce hada idza kana bi dariqi, yayin da Annabi yake kan hanyarsa ta tafiya dawowa Madina, jahazataha lahu Ummu Sulaimin, sai Ummu Sulaimin ta gyara ma amaryarsa. Jahazata, an gane, kamar da har yanzu haka ake, ana samun wasu su yi wa amarya kwalliya, ko da suka yi kwalliya su gyara ta, su yi mata kwalliya. Har yau gobe malam ba a kawo amarya sai an mata kwalliya, tana ake gane ma amarya ce. To Ummu Sulaimin ce ta gyara Safiya, ta yi mata kwalliya, fa ahadataha lahu, ta kawo ta annabi min al-layli, a wani ɓangare na dare. Kaga yana kawo yayi